Ka duba tafiyarsa Tabuka mala. Ya kamata mutane, wallahi tallahi, ta wannan ɓangaren a kiyayi shugaba malam, kiyaye shi, girmama shi. Tun da yana zaunan nan aka dinga zuwa mutane suna cewa, ya Rasulallah, ni fa ban da lafiya, ba zan iya tafiyan nan ba. Ce i zamanka. Ya Rasulallah, wallahi ni matata ce jikinta ya yi zafi, nake so kai mun afuwa, ni ba zan iya binka tafiyan nan ba. Yace i zamanka, inda wani abu ma ya ɗebo sai ya ba wa mutum kuma ya je kai zamanka. Ni katanga gidana ce ta kusa rushewa, shine zan gyara. To je ga kuɗi, je ka gyara a bakka. Malam, da ya tafi ba a hanya Suratu Tauba ta sauka ba? Malam, ka je ka karanci Suratu Tauba. Malaman tafsiri da kuke bayani da azumi, ku ɗauko Suratu Tauba ku yi mutane bayanin mashhadin Annabi da yake ciki. Ya shugaba, me Allah ya yi a nan? Billahi lazi, har masu kirkin na sahabbai sai da Allah ya burkice su a gurin nan. Duk wanda ya yi wa Annabi da'ira sai da Allah ya ɗaga shi sama ya nuna shi. Daga cikin waɗanda suke tare da kai akwai waɗanda munafukai ne zallarsu, ko ka ce in yafe musu ba zan yafe musu ba. Daga cikinsu akwai waɗanda masu imani ne, masu mutunci ne, sai dai tsananin kasalarsu sun sa sun ƙi su bi ka. To wannan zan saurara sai na ga abin da ya kamata a halinsu tukunna. Daga cikinsu akwai waɗanda in sun zo sun baka wani abu dan ai tafiya a wajen yaƙi, ba dan Allah suka bayar ba, tsinannu ne, sai na ƙona su a wutar jahannama. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ba da dukiyarsu suke taimakawa, kuma na ga dan Allah suke bayarwa, suna yadda da su. Daga cikinsu duk sai da Allah ya bayanin kowa da kowa, ya ce kuma in ba za ku bi shi ba ku tafi, ni na ji in raka shi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Sa lamarinsa yake da abin mamaki. Wallahi ka je ka ɗau Suratul Tauba sai ka yi kuka, sai ka firgita, ka san cewa bin wannan annabin sai ka shirya malam. Eh, Allah yana nuna wani zuzzurfan ilimi akan sha'anin shugaba. Ka ɗau Suratul Tauba ka gani, duk wanda yake tare da Annabi da duk wanda yake kusa da shi na makotan ƙauye da gari, sai da Allah yi bayaninsa. Har aka dawo yana yi yana yi, ya dawo kuma wa ala salasatin lazina khulifu hatta idza Allah ya ce waɗannan, ka san shi abin nan ka Abu dan Maliku zuwa iya ce da shugaba, ya Rasulallah, ni fa ka san ba munafiki ba ne, kuma ban ma taɓa samun dama da kuɗi da taguwa ta tafiya irin lokacin da kace a shirya a tafi Tabuka ba, amma ban bi ka ba. To da wani mutum ne ba kai ba, idan na tsaya na shirya masa bayani, wallahi sai ya yarda, amma kai babu dama, dole in faɗi gaskiya a gabanka. Malam, wa'annan mutanen kaga fa su Allah ya yarda da su, ya san ba munafukai ba ne, kuma kawai wani yanayi ne mashi'a ta Allah ta sa ba su bi shugaba ba. Amma kwana 50 aka kullum suna rusa kuka. Allah ya ce a daina musu magana ma. Ya ce da na taho hanya, da na nufo kasuwa, sai kowa ya rufe kanti ya tashi. To ka je kai mun magana, kai masa magana, ka shiga uku. Ke na dawo sai dai kan sauran gidana, a nan nake zama kurum. Kwana 50 aka yi, sannan daga can fada halarat ta numfasa ta ce to wayannan ukun na yafe musu, amma sauran wajen mutum 80 ko ka ce in gafarta musu ba zan gafarta musu ba. Na gane ba masu imani ba ne.